Ni soki ai time ya wuce, amma insha Allah just 2 minutes zan yi bayani akan summary na hutuban na yau. Aya na Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wabtagi fi ma ataka Allah dar al-akhirah." Allah ya ce duk abubuwan da na baka, ƙarfi ne, ilimi ne, lafiya ne, kuɗi ne, connection ne, authority ne, ka yi amfani da waɗannan abubuwa ka nema gida aljanna, al-akhirah. Allah yana gaya muna duk abun da ya muna, idan ka yi wadata yau, kana da komi da komi, kana da lafiya, kana da ilimi, kana da kuɗi, kana da komi da komi, kana da shi, Allah ya ce na baka ne saboda ina son ka, kuma ka yi amfani da waɗannan abubuwan da na baka ka nema gida aljanna. Don wannan gida fani, zai kare wata rana, ko ka so baka so ba, dole zai kare. Kuma ran tashi alkiyama aljanna yana jiran ka. Da kana da dace a wuri, da ka gina dakinka, ka sa block, ka yi komi da komi, ka sa tiles, ka sa AC na aljanna, ka dace. Idan baka sa komi ba, your own. Sai Allah ya ce, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Hakan kana neman aljanna, kana buƙata aljanna, kana so ka dace ranar tashi alkiyama, Allah ya ce, "La tansa nasibaka min ad-dunya." Kar ka manta nasibi naka duniya, bi ma'ana portion naka. Babu laifi a ce mutum ya sa kaya mai kyau, ka sa hula mai kyau, agogo mai kyau, kana da gida mai kyau, kana da car mai kyau, kana ci abinci mai kyau, kana da mata, masha Allah. Wannan ba komi ba ne. Allah ya ce kar ka manta, kar ka ce saboda ina nema aljanna ba zan ci abinci kuma, saboda ina nema aljanna ba zan yi bacci ba, saboda ina nema aljanna ba zan yi aure ba. Kalla, bai yi ba, baka dace ban da kai wannan. Rather, you have to combine between the two. Guda biyu nan ne zaka adawa, ka gane ko? Shine zaka nema lahira da kudinka, kuma duniya kuma do da ai ka zo duniya ne saboda ka nema lahira, ai zaka ci amfani da duniya ma, ba haram ba ne. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi. Kuma a ƙarshe, hadis na Tirmidhi ya ce a ran tashi alkiyama ni da ke za mu tsaya gaba Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah zai muna tambayoyi guda huɗu. Na farko, fi umru fi ma afna, me kai da rayuwanka? Ka zo duniya ka yi 50, 60, 80, 90, waɗansu ma 100, waɗansu ma 120, up to 150. Me ka yi da shi? Question na farko kenan. Kuma na biyu, Allah zai maka tambaya kuma, fi jismi fi ma abla, me ka yi da jikinka? Yanzu ka yi tsufa, ko ruku ma ba za ka yi sosai ba, sai ka yi manage abun. Idan ana azumi ba za ka yi ka yi azumi. Idan an ce za a yi hajji ma ba za ka yi ba, sai wani zai doke ka. Allah zai tambaye ka ran tashi alkiyama, me ka yi da jikinka? Very terrible question. Kuma na uku, Allah zai maka tambaya, kuɗin kan da kana da shi na ina ne ka samu wannan kuɗi? Kuma wannan ba wai dole ba ne waɗanda sun tara kuɗi sosai ba, suna da millions of money cikin account nasu. Ko kai ma kana da 10,000, Allah zai maka tambaya. Ko 1,000 ne, Allah zai maka tambaya. Kar wanda ya ce ai wannan na masu kuɗi ne. Ko kai ba, ko ka bar 1 naira duniya, ran tashi alkiyama Allah zai maka tambaya, ina ka samu wannan 1 naira? Kuma question da ya fi wannan kuma shine Allah zai maka tambaya kuma, wa fima anfaqa, yani ka kashe kudinka. Akwai problem fa. Idan ka dace wurin da ka samu halal, alhamdulillah, ya ka kashe? Ka yi amfani da shi? Ka kashe kudinka ma Allah? Ya ka yi da shi? Ko ba wannan ne babban problem a ran tashi alkiyama. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.